Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da a yau insha Allahu muna tafe da bayani da abin da ya danganci forex, menene forex da abin da forex ya ƙunsa a wannan tashar tamu ta Asulaji TV. Mun fara yin tutorial ɗinmu daga Abdul Tech, sannan kuma yanzu mun ce mun yi relocating zuwa wannan channel ɗin tamu, wato Asulaji TV, inda za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan forex trading, menene forex da dukkanin abin da shi forex ɗin yake nufi. Kamar yadda muka yi magana a baya, waɗanda suke bibiyan mu a Asulaji TV, a Abdul Tech, mun kawo bayani dangane da cewa shi forex kasuwa ce ta duniya gabaki ɗaya, inda mutane kowa zai shigo ya zo ya ci kasuwancinsa. Kasuwa ce wacce a kodayaushe ake zuba mata maƙudan kuɗaɗe waɗanda suke dealing da economic datas na kowane ƙasa, wato tattalin arziki na kowace ƙasa a duniya baki ɗaya. So mutane sukan yi taking advantage ɗin wannan tattalin arzikin sai trading nashi. Sannan kuma akwai abubuwan da a forex muke kiransu da su. Waɗannan abubuwa su ne kamar ka brokers. Brokers su ne suke samun wa mutane dama waɗanda za su baka dama kai a matsayinka na wanda da baka da access zuwa babban kamfanin forex da ke America ka sanya hannun jarinka. To su waɗannan su an ba su database na abin, suna iya su accessing datas ɗinsu, su jona server ɗinsu ta rinka aiki a matsayin su ne suke yin trading ɗin kamar kai da kake tare da su. Sannan kuma idan ka faɗi a cikin trading naka, sai su cire commission ɗin shi. In ka ci riba, sai su tura zuwa kamfanin nan su ba su wannan riban nan naka. So briefly, a taƙaice shine muka bayani dangane da forex trading, wanda shine a ɗan takaitacce. Ga waɗanda suke so kuma su ƙara sanin ainihin takaitaccen labarin bayani dangane da forex, za su iya zuwa su je su yi downloading ebooks na forex waɗanda suka yi bayani akan forex. But I believe na san mutane da dama sun san wannan forex ɗin kuma sun samu ɗan basic dangane da shi ɗin, shi wa ainihin wato wannan forex ɗin. Ina cikin wani trading na wato BTC USD. Kun gani ina cikin riba, inda tun daga nan, although na riga na ɗauki wani profit na US$144. Gashi nan muka zo na account history, za ku gani shine first trade da na shiga in the morning, kuma na yi holding ɗin shi zuwa yamma. Gashi ya ba da alkhairi, an samu $144, kusan naira 60,000 kenan kuɗin Najeriya. Sannan kuma a halin yanzu, sannan kuma currently akwai current trade da muke ciki, wanda wani yana cikin $60, wannan 1.93 US dollars, wannan Ethereum US dollars ne, wannan Ethereum BTC ne, sannan BTC USD. Abin da yasa na yi buying ɗin BTC USD, saboda a kwanakin nan BTC lalle ya ɗaga, ya yi tsada sosai da sosai, inda darajar shi ta kai kusan miliyoyin kuɗaɗe. Wannan yasa da na ga kasuwar ta zo nan wajajen, sai na ce to tunda kasuwar ta yi wannan abu, na ga wannan candle ɗin, na san cewa kasuwar reversal take yi, sai na zabga mata buy a nan wajajen guda biyu. Shine ɗayan na ɗauki $144, sannan kuma wannan gashi currently ina cikin $60. So wannan kaɗai kusan naira 20,000 ne kenan da wani abu. A yau da aka haɗa jimillar kuɗin, mutum ya samu kuɗin da ya kai kusan almost 90,000 naira. So haka kasuwa ta forex take. Idan ka iya ta, ka biya ga abin nan ɗinta, za ka rinka samun gajiyarta. So ga waɗanda suke bibiyan mu a Abdul Tech, mun yi bayani sosai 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 akan forex. So now za mu continue inda muka tsaya. Wanda kuma a yau suka shigo wannan channel ɗin tamu, muna muku albishir da ku zauna a cikin, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku da wasu abubuwa da suka danganci benefit na rayuwa, yadda za ka samu kuɗi da yadda za ka tarere kuɗi, yadda ake neman kuɗi a intanet. Dukkanin waɗannan bayanai za mu kawo su a ita wannan tashar tamu insha Allah. Sannan kuma Dangane da magana crypto ma, ba mai kasa a gwiwa ba. Lalle muna nan muna tafi da bayani dangane da crypto din. Zamu ci gaba da baku da bayani, duk da cewa abubuwa ne waɗanda suke masu matukar wahala, masu yawa. So amma duk za mu rinka kawo waɗannan bayanai insha Allah a wannan tasha ta mu ta Asulaji TV. Sannan kuma magana abin da ya danganci kwamfuta da sauransu ma, duk ba za mu yi kasa gwiwa ba insha Allah, duk za mu rinka kawo muku waɗannan tutorials da suka danganci waɗannan abubuwa. So kafin mu fara, bari na yi zooming chart ɗin nan zuwa 5 minutes, ku ga da kyau, ku ga entry ɗin, ku ga entry ɗin. Abinda muke kira da nan wajajen shine, a koda yaushe ku rinka lura da su. Wannan shine support point. Duk lokacin da kasuwa ta yi ƙasa kamar irin wajen nan, ku duba inda ne buying ɗinta is a very strong point wanda ya dace kai buying. Tunda na shiga kasuwa bata bani faɗuwa ba. Farkon shiganta anan na shige ta, bata bani faɗuwa ba, illa spread ɗin da ya janyo ni na ƙara shi ne na abin nan ɗinta. So da na shige ta anan, spread ɗin bai ja da yawa ba. So lokacin ne na fara samun riba har ta kai ga yanzu ta kai wani makuru, ta kai wani lokaci da ake cikin riba. So ba yana kai kasuwar ta kai da yawa ba, zan yi closing ɗinta yanzu, an samu alheri, na riga na fita da kasuwa already. Yanzu in muka zo nan, za ku ga total abin da na samu a yau, 205 US dollars, 205 US, almost 100,000 kenan akan 475 1 naira. Amount ɗin nan shine first time da na yi trading kenan da na samu $205. So a koda yaushe idan kana so kai trading forex, yana da kyau ka zama patient trader. Always ka zama da cewa ba ka zalama, ya zama na koda yaushe kana ƙoƙari ka bari sai entry naka ya zo, sai market ta zo daidai yadda kake buƙata. Kuma kamar yadda na sa nan, bari na right click akan shi, ya kawo mun properties, sai yanzu in danna mai, wato in yi editing din shi haka ma haka. Sannan wannan abu in sa mai ya dawo blue saboda candle ne ya zama dan babba. So haka rayuwar forex take. Inda wani mai zalama ne, an shiga yau month da kusan kwana nawa? An shiga month yau da kusan kwana 4 ko 5, ko an shige shi yau da kusan kwana 5. Ga date nan na gani yanzu yanzu nan da kwana 5. So in wani ne zai ce shi kullum sai ya rinka yin trading yana samun kuɗi, wanda kuma zai iya janyo mai faɗuwa. Always kai concentrate akan strategy naka. Idan ka koyi strategy a wajen mentor ɗinka, kun ga nan wajajen yana nuna min cewa kasuwan nan fa it will still continue going off, za ta ci gaba da yin tafiya ne zuwa sama. So amma kullewan shi ya fi alkhairi saboda ka haƙuri da abin da ka samu. Yanzu sai mu ƙara jira. 205 US dollars, naira kusan 90,000 da wani abin ne. Kuɗin da zai ishe ka ne a wannan month ɗin wanda zaka iya ka kashe a matsayin ka na wanda kake trading a wannan. Ya zama da cewa kun ga abin da na samu, equity ɗina 1628 US dollars kenan. Wannan kuɗi ne masu yawa, masu kauri, waɗanda su baka wannan. Idan ya zama na cewa kuɗin ka ba su kai wannan equity ɗin ba, wato nan wajajen, idan ya zama na cewa kuɗin ka ba su kai waɗannan abubuwan ba, so ba za ka iya kai sa risk management mai kyau ba da za ka yi trading ɗin shi da za ka samu. Amma ko da ba su kai ba, irin wannan trading da na shiga, at least za ka iya ka samu $30, $20, ko da ka shiga da irin 250 US dollars ne. Wato market din za ta iya baka wannan $30 zuwa $50 din, kamar wanda ne closing yanzu yanzu nan, wato $60 ɗin nan. Na yi risk management a based on a ce kamar kana da 100 to 200 US dollars, shi yasa na shiga entry din. So forex waje ne wanda yake, kamar da na muku bayani a baya, kasuwa ce ta wacce ake samun alkhairi, kasuwa ce ta duk duniya, waɗanda kuɗi ne wanda aka zuba su na economic ɗin ƙasa. Wannan ƙasa ta yi investing akan kaza, wannan ƙasa ta yi, to kai ma aka ba ka zo ka shiga ka ga economic ɗin wannan ƙasan, ya kake tunanin zai tafi, ya zai tafi ne zuwa sama ne ko zai yi ƙasa ne ko zai wannan value ɗin naira ɗin tana hawa ne ko tana sauka. So sai ka rinka taking advantage ɗin wajen kana kamar yanzu akan abin da nake a yanzu currently, in kuka lura cewa ina kan BTC USD ne, ma'ana Bitcoin da US dollars. So Bitcoin da US dollar kusan kamar aminan ko abokanan juna ne, waɗanda a koda yaushe za ka trading BTC, za ga is against US dollars. Yanzu kun gani na trading BTC, na yi buying US dollars ne, ko na sai BTC da US dollars ne. Kun gane wanda nake so gani? Ko kuma in ce eh, haka ne, na sai BTC da US dollars, na yi buying din shi, kuma a ƙarshe ya shiga cikin profit, ya bani riba sosai da sosai. Wannan shine crypto. Sannan kuma muka dawo kan wannan abun, wato USD CHF, bari na shiga da shi tun da na riga, kamar wannan AUD CHF ɗin nan. Kun ga wannan AUD CHF, ita muke kira Australian dollar Swiss franc. A lokacin da kake a selling wannan kasuwar, ko kuma mu ce yanzu muka ce sell AUD CHF, na ga wannan kasuwan already tun ɗazun, na san cewa it will fall down, na san cewa ta down at least ta zo irin nan wajajen before za ta iya ta koma. Na yi tunanin dama kasuwan nan za ta iya zuwa irin nan wajajen kafin ta fara tunanin ta koma. To kuma ga abin da dama tun anan na kasuwan. To tun da na ganta anan, na yi ɗan yi zooming chart ɗin tun ɗazun, da na ga yanayin canjin kasuwan, na san cewa lalle wannan kasuwa kasuwa ce wacce za ta juya a wajen nan, sai ta zo nan, sai ta zo nan wajajen, ko da ta ci gaba da yin sama. So nan za ka yi kai taking advantage in sell, ka zo nan da ita nan, wanda kuma a tutorial ne wanda zai yi mai matuƙar wahala, wanda sai nan gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan advanced tutorial ne waɗanda, but amma yanzu wannan ina koya muku ne akan kwamfuta. Idan waya ne, zaka je kan MT4, zaka je kan Play Store ɗaka kai downloading MT4, kai using ɗin shi, sai ka kunna shi. Kana buɗe shi, zai nuna ma information. Farko zai fara buɗe ma demo akan wanda akan shi zaka rinka kana trainer akai a kaɗan kaɗan. Sannan kuma idan muka zo kan maganar wato Euro USD, waɗanda su ne best currency da ake da su a forex, in ka duba wannan euro ne, wato European Union, Europe, irin su kama European Union, euro din ne kun gane, da wannan US dollars ne, wannan American dollar, wannan kuma European currency ne, wannan euro kenan. So ita ma kun gani, idan ka ce za ka yi buying ko ka yi selling, idan ka ce muka ce yanzu muna buying euro USD, ma'ana muna using euro mai buying US dollars, kamar muna buying economic na America ne, ko ba haka ba? Sannan kuma muka zo muka ce sell euro USD, kamar muna selling economic na America ne. Mun ga cewa economic is weak, so za mu yi taking advantage to sell the currency. So shine a taƙaice forex. Amma ba wai wannan shine basics ne na baku, ba wai wani abu bane ba, basic ne wanda ya kamata a ce dama already an riga an san shi. Jama'a da dama kun riga mun gane shi, mun san inda yake tafiya. Sannan kuma magana wanda duk suka bi ni a videos ina na baya na Abdul, mun yi bayani sosai akan forex, but ba wani abu, za mu ƙara dawo insha Allah mai revise daga inda muka tsaya, da muka inda muka dora, da inda muka tsaya, sai mu dora insha Allah. Sannan kuma abin da ya danganci wato crypto, insha Allah shi ma za mu ci gaba da kawo muku, da duk da cewa akwai abubuwa da dama waɗanda suke da very important ya kamata a ce mun fahimce su, mun iya su, mun gane musu. Insha Allah su ma za mu yi ƙoƙari mu kawo su, mu faɗe su nan gaba kaɗan insha Allah. Da wannan nake cewa sai an jima. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel ɗin tamu, kai subscribe wannan channel ɗin tamu, sannan ka da lalle za ka samu alkhairi bibiyan kasancewa tare da mu a wannan channel ɗin tamu. Sai an jima.